Wajen Husaini da Hafsatu. Sosai cikin jikin Hafsa ke samun kulawa ta ɓangaren ta da ɓangaren mijinta. Har tsayin wata 9 Allah ya sauƙi Hafsatu ta samu ɗanta fari jajir da shi. Ranar suna yaro ya ci suna Hashim mahaifin Hafsat, amma ana ce mai Khalifa. Sosai Hafsatu da Husaini suke ba wa Khalifa kulawa. Har Allah ya kuma ba wa Hafsat ciki. Lokacin Khalifa na da shekaru 2 a duniya. Wannan cikin na Hafsa ya zo mata da sauyi, domin laulayi take kamar ba za ta kai ba. Cikin hukuncin Allah Hafsa ta haifi 'yarta mace mai kyau tabarkalla, sai dai ita ɗin baƙar fata ce, ta yo kalar fatar mahaifinta. Ranar suna yarinya ta ci suna Fatima Faltum. Sosai Husaini ke kula da iyalin shi, komi ya samu baya da wani farin ciki face ya ga ya wadata iyalin shi. Khalifa na da shekaru 5, Faltum na da 3. Hafsatu ta kuma samun ciki, wanda shi ma ta sha fama. Kafin Allah ya sauke ta lafiya ta samu 'ya mace. Ranar suna aka saka mata Asiya. Ita ma Asiya fara ce mai kyau, sai dai tun da aka haife ta take fama da rashin lafiya, wanda ba a gano kan larurar ba sai bayan da ta girma. Ranar da Hafsatu mama ta kai Asiya asibiti, bayan gwajin da aka yi mata aka gano tana ɗauke da larurar sikila. Sosai mama ta ɗaga hankalinta, wanda Hussaini Abba yana dawowa daga kasuwa ta tare shi da maganar. Shi ma ɗaga hankalinsa ya yi, amma da ya tuna Allahn da ya ɗora mata shi zai yaye mata, ya sa ya saki hankalin shi suka ci gaba da ɗora Asiya a kan magani. Nan wata makarantar kuɗi wacce take boko ce haɗe da Islamiyya da ke gabansu ya kai Khalifa mai shekara 6, Faltum mai shekara 5. Sai dai yadda take da girman jiki ya sa ake ganin kamar ita ce ma babbar ba Khalifa ba. Kaltum yarinya ce baƙa mai kyau, tana da ƙananan idanu tare da gashi mai tsayi. Gaɓɓan jikinta masu girma ne domin irin yaran nan ne masu saurin girma. Tana da sanyin hali amma ba ta ɗaukar raini. Tana da son 'yan uwanta da mahaifanta, musamman babanta da take matuƙar tausaya masa. Kwanci tashi, sai da su Faltun suka zana jarabawar fita daga makarantar firamare, tare da kaiwa izifi 20 a makarantar Islamiyya. Asiya kuma na aji 3. Lokacin Khalifa yana da shekara 13, Faltum na da 11, Asiya tana da 8. Sannan Hussaini ya tarkata su ya nufi Borno da su, domin su gano danginsu. Sosai Mama ke murnar zuwa garinsu, domin rabonta da garinsu tsayin shekaru 13. Saukar su garin ya ba su mamaki, domin an samu sauyi sosai a cikin garin. Haka Abba ya samu mai mota ya kai su anguwarsu. A ƙofar gidan mahaifin shi suka sauka, wanda ya ga an gyara shi kamar ba nasa ba. Yara ƙananu na ta wasa a ƙofar gidan. Sauko da kayansu suka yi kafin su ƙarasa cikin gidan, wanda aka gyara shi sosai. Sallama Hussaini ya yi, wata farar mace ta fito fuska a sake tana musu maraba. Cikin girmamawa ta ɗauko musu tabarma ta shimfiɗa musu. Sai da suka gaisa sosai sannan Hussaini ya soma tambayar ta ina mutan gidan. Buɗar bakinta sai ta ce mai ai ita ce matar Hassan, sunanta Rahama. Tambayar ta ya kuma yi ina su Iya. Ce mai tai ai Iya shekara guda kenan da rasuwarta. Mahaifinsu kuma shekara 5. Kuka Hussaini ya sa yana furta kalmar shahada. Har sanda wasu yara suka shigo gidan suka tsugunna suna gaisar da shi. Lokacin Mama ta samu damar yi ma Rahama bayanin cewar ai Hussaini ne da iyalin shi. Cikin ɗauki da murna Rahama take musu maraba. Sannan ta ɗauki waya ta kira Hassan da ke kasuwa. Ba a yi minti 10 ba sai ga shi ya shigo gidan, da sauri Hussaini ya kama shi ya rungume. Nan kuka ya koma sabo. Kama shi Hassan ya suka shiga ɗaki yana famar tambayarsa bayan saduwarsu. Ai Hussaini bayan ka tafi har larura ne, sabida rashin ka. Daman can Allah ya yi ba matata ba ce, mai zai sa ka gudu sabida ni? Iya ta yi kuka da ta ji haka, kuma kullum addu'ar ta Allah ya bayyana ka a duk inda kake. Ga shi yau ka zo babu Iya babu Baba. Hassan ya faɗa yana kuka. Amma ko da Iya za ta rasu addu'a take ta maka da fatan alkhairi a cikin rayuwarka. Sannan ta ce idan ka dawo mu haɗa kanmu, kada mu bari shaiɗan ya raba mu. Kuka Abba ya ta yi har sai da ya gode ma Allah, domin bakinsa ya gaza furta komi. Har sai da su Faltun da Mama suka shiga ɗakin. Sannan Hassan ya yi ta kallon yaran ɗan uwan nashi yana murmushi. Haɗuwa suka yi a ɗakin suna ta hira. ‘Ya'yan Hassan biyar, mata uku maza biyu.
Nan aka haɗa wa su Faltum abinci da matan, mazan kuma aka haɗa musu da Khalifa. Bayan sun ci sun sha sun yi sallah, Hassan ya saka su a gaba suka soma zaga dangi, kafin su yada zango a gidan iyayen Mama, tsoho mai ran ƙarfe, Alhaji Hashim mai anguwa. Lokacin da ya ga 'yarsa Hafsatu cikin ƙoshin lafiya tare da 'ya'yanta, ai tuni ya rungume su yana faman farin ciki. Ita ma Mama kuka take a lokacin tana famar shiga jikin mahaifin nata. A nan gidan suka bar su Faltum sai da suka yi kwana 5, Mama tana zagayawa da su wajen 'yan uwanta. Faltum har kuka ta yi saboda yacce ta ga ƙaryar dangi, domin ko'ina sai nan nan ake da su kamar za a cinye su da so. Sati 2 Mama ta yi a gidansu da yaranta sannan suka tarkata suka koma gidan su Hassan. Nan sashin da mahaifinsu ya ba su nan Hassan Baba Hassan ya gyara wa ɗan uwan nashi, domin ya ce ba zai koma Gombe ba. A nan suka ci gaba da zama cikin kulawar Hassan, wanda ya ɗauki Hussaini ya kai shi kasuwa. Zaman Mama da Rahama zama ne na mutuntawa, haka zalika 'ya'yansu ma kansu a haɗe yake. A nan Faltum ta yi sakandare ita da Khalifa domin suna tarewa Baba Hassan ya miƙa su sakandare, idan an taso kuma su tafi Islamiyya. Shekarar su 5 a garin Borno lokacin Faltum mai shekara 16 tana JSS 3, Khalifa mai shekara 17 yana SS1, domin wannan karon sun samu bambancin aji. Asiya mai shekara 13 ita kuma ta kammala karatunta na firamare school, za ta shiga aji 1 a secondary school. Ba su da wata matsala ba su da damuwa, domin komi iyayensu na musu kafin ma su tambaya. Cikin shekarar ne Allah ya yi wa Alhaji Hashim mai anguwa rasuwa, sosai Mama ta ci kuka ta ƙoshi, sabida ta yi rashin uwa uba gatan rayuwa, sai na Allah kuma. Zaman makoki yana watsewa Mama ta koma gidanta. Cikin wannan ƙadamin kuma Hussaini ya soma cuta kamar ba zai yi rai ba, wanda a gaggauce aka kai shi babban asibitin da ke unguwar. Kwanan shi 3 yana amsar ƙarin ruwa kafin rai ya yi halin shi. Tashin hankali ya sa Mama zubewa bango biyu a rayuwarta sun faɗi, babanta da kuma mijinta. Haka zalika su Faltum ma kukan suke sosai. Mama ta fige ta rame ta fita a hayyacinta, wanda sai da 'yan uwanta suka yi da gaske sannan ta soma cin abinci. Tsayin sati 2 ta soma zazzaɓi, kafin ta soma aman jini, wanda ya matuƙar ɗaga wa kowa hankali. Wannan damuwar da Mama ta ɗora wa ranta ya sa ana kai ta asibiti, aka gano tana ɗauke da ciwon zuciya mai tsanani. A kan magani aka ɗora ta. A haka ta ƙare takabarta a daddafe yau ciwo gobe lafiya. Cikin wannan lokacin Hassan ya ɓallo da ruwa dam guda wai shi fa aurenta zai yi. Kuka Mama ta sa ta ce ita kam ba za ta iya ganin wannan cin amana ba. Haba, ko yadda Rahama matarsa ke mata ai bai ci a ce ta saka mata da hakan ba. Cikin lokaci kaɗan zancen ya cika dangi, wanda kowa yake ganin hakan shi ne daidai. Amma ita kam Mama ta ce ba da ita ba, danginta kaf sun yi na'am da hakan. Babu wajen wanda za ta je ta fuskanta. Wannan ta sa ta yanke shawara bayan doguwar wasiƙa da ta aje, na cewar ba za ta iya haɗa shimfiɗar aure da Hassan ba, sannan ta buɗe idanu ta ga Rahama ba, sabida ba ta shirya amsar da za ta ba ta ba. Sannan yacce take son Hussaini ba za ta iya wani auren ba a tsayin rayuwarta. Da asuba ta ajiye wasiƙar tare da saka 'ya'yanta a gaba suka yi tasha. Still Gombe ta kuma nufa. Wannan karon ta sauka a Dawaki amma ba ta koma ainihin can unguwar ba. Sai da kama haya a nan unguwar Sarkin Haya da ɗan kuɗin da ke hannunta. Daman lokacin Baba Hassan ya ɗan sai ma Faltum waya. To da wannan wayar suka addabi Faltum akan ta gaya musu ina suka nufa. Bayan 'yan uwa sun mugun ɗaga hankalinsu da wayar, da wayar garin da suka yi da wasiƙa babu Mama da yaranta. Gargaɗi Mama ta yi wa Faltum tare da tsoratarwa akan kada wanda ta ce wa ga jihar da suke, domin a tunanin Mama wani zai iya biyo su. Rayuwa babu tabbas, domin rayuwar Mama da su Faltum ta koma abin tausayi. Yaran da suka taso da gata yanzu sun koma marasa gata, domin tun daga JS3 ɗin nan Faltum ba ta ci gaba da karatu ba. Haka nan Khalifa shi ma bai koma karatu ba. Haka zalika Asiya. Ganin abin da za su ci ma ya gagare su ya sa Mama ta ba wa Faltum jarin ƙosai. A nan titi take fita soyawa. Kwanci tashi sai da suka shekara guda sannan komi ya lalace musu, kuɗin hayar ya gagare su biya. Haka mai gidan ya watso musu kayansu waje.
To jikin gidansu akwai wani bawan Allah mai ɗan rufin asiri. Shi ne ya tausaya musu ya ba su ɗaki guda ɗaya a cikin ɗayan gidan nasa, wanda daman ya gina shi ne mai ɗakuna uku domin taimakon marasa galihu. Don haka suka koma gidan, inda nan ɗin ma Allah ya haɗa su da su Harira. Mazajensu ne suka rasu, shi ne ya tausaya musu ya ba su ɗakuna. Amma ganin su Kaltum ya sa su Harira jin baƙin ciki mai tsanani tare da hassada. Ci gaba da cinikin ƙosanta ta yi ba tare da ta ɗora wa kanta girman kai ba. Cikin haka Khalifa ya soma ɗauko musu magana, ya fara bin matasan layin masu shaye-shaye, saboda ba makaranta ba aikin yi. Tun yana yi a ɓoye har ya fito fili. Tafi-tafi Khalifa ya soma sata yana bin ɓarayin anguwa. Hatta kuɗin Mama bai bari ba. Haka zalika na Faltum na ƙosai, shi ma ya bi ya sace. Yana shigowa gidan su Harira za su soma ga ɓarawo nan kowa ya baje. 'Yan sanda har sun gaji da kama Khalifa, domin daga ya ɗauka yau to fa ko gobe ya fito sai ya kuma. Faltum ce mai zuwa belin shi, saboda Allah ya zuba mata son 'yan uwanta. Wannan abin yana damun Mama, ga ciwon zuciyarta. Wannan ta sa kullum Mama tana kwance babu lafiya. Ita ma Asiya ba wata lafiyar gare ta ba. Sai dai takan daure domin ta ƙarfafa wa Faltum zuciyarta, wadda yanzu haka ita ce komi na ɗakin nasu. Ita za ta fita ta yi suyar ƙosai ta siyo musu kayan abinci. Don ma yarinyar Allah ya tsare ta daga halakar zina. Wannan ta sa kusan kullum fa Faltum na hanyar asibiti, ko ta kai Mama ko ta kai Asiya ganin likita ko tana police station wajen belin Khalifa. Kwanci tashi yanzu haka shekararsa 2 a wannan hali. Faltum na da shekara 18 cif, Khalifa 20, Asiya tana 15, cikin ta 16. Dalilin da ya kai ta asibitin su Aliyu kuwa, ranar wata Litinin ce bayan ta kai Mama asibiti an rubuto musu magani. Asiya ma ciwon ta ya tashi, ita ɗin ma magani aka rubuto mata. Kuɗi ne masu ɗan dama na maganin domin Faltum ba ta da su. Zaune take ta yi tagumi a gaban rediyo sai ji ta yi ana sanar da marasa lafiya a gobe Talata akwai ganin likita da amsar magani kyauta a nan asibitin AK Saraki, wanda dalilin murnar da take ya sa ba ta saurari wanne ne daga cikin asibitin nasa ba. Wannan ta sa ta tafi Special, wanda ta tarar da Ali ya mata wannan wulaƙanci na farkon page ɗinmu. Faltum suna cikin wani irin hali na neman taimako, amma da yake mutane ba kowa Allah ya ba wa ikon taimakon ɗan uwansa musulmi ba, ya sa su Faltum ke fuskantar ƙalubale kala-kala, wanda kusan kullum abin da za su ci ma gagararsu yake. Ga larura, ga shi Mama ta yi rantsuwar da ta koma Borno ta auri Hassan, gwara ta mutu a haka. Babu laifi kafin larura ta kwantar da Mama mace ce jajirtacciya a kan 'ya'yanta. Tarbiyyar da ta ɗora su a kai ya sa Faltum ta zama natsatstsiyar yarinya, wacce ba da ban ƙaddara ba da babu yacce za a yi Bash ya ruɗe ta, ta je gidan Ali. To ƙaddara da kuma rashin madafa ta sa ta yin hakan. Dawowa labari. Cikin sanyin asubahi Faltum ta miƙe ta fita tsakar gida. Guga ta zura a rijiya tare da ɗebo ruwa ta zuba a cikin buta, sannan ta shiga cikin banɗaki. Tsugunnawa ta yi domin kama ruwa sai dai abin da ta gani na fita a jikinta shi ya ɗaga mata hankali, wanda ya sa dole sai da ta fito zuwa cikin ɗakinsu. Bokitin wanka ta ɗauka da soso da sabulu, ta koma bakin rijiya ta kuma ɗiban wani ruwan ta zuba a cikin bokitin, sannan ta koma banɗakin. Wankan tsarki ta soma yi saboda yadda ta ji gaba ɗaya jikinta ya gama ɓaci sakamakon mafarkin da ta yi jiya, wanda sam ba ta ɗauka a gaske zai ratsa mata jikinta haka ba. Mugun sanyi take ji mai ratsa farkon jiki, sai dai tabbas, yadda ta ji yanayin jikinta da kuma abin da ke zuba daga jikinta, dole ta sa sai da ta yi wanka. Sannan ta yi wankan soso da sabulu, tana jawo Balaraben Dakta Allah ya isa. Domin duk wannan yanayin da take ji sanadin haɗuwar jikinsa ne da suka yi jiya. Sai da ta kammala wankan nata tsaf sannan ta ɗauro zaninta, wanda ta rataya shi a jikin katanga, sai ta ɗauko hijabi ta saka. Fita ta yi tsakar gida tare da tsane sosonta ta yarfe shi, ta nufi ƙofar ɗakinsu. Har lokacin Mama da Asiya na barci. A hankali ta ɗauko brush ɗinta sannan ta ƙara fitowa tsakar gidan. Karo suka ci da Harira wacce take ta famar haske-haske a tsakar gidan.
Hannunta riƙe da haɓarta. Bata kula Hariran ba sai ma ratse tan da ta yi za ta wuce ta yi brush ɗinta. Ikon Allah, yau na ga sabuwar jaraba. Yarinya ƙarama da wankan tsarki da wannan duƙu-duƙun asubahi haka. Sai kuma ta ɗaga murya tana kiran ɗayar matar ɗakin. Mariya, Mariya, ki zo ki ga ikon Allah. Gaban Kaltum ne ya yi mugun faɗuwa. Hankalinta a matuƙar tashe ta juyo ta kalli Harira. Fuskar tana ɗigar da hawaye. Sannan ta ce mata, ki ji tsoron Allah, shaidar zina babbar masifa ce. Kina da hujja a gaban Allah a yayin da ya turke ki akan ƙaharin da kika yi wa marainiyarsa? Ki tuna ni marainiya ce mai faɗi tashin ganin na rufa wa kaina da mahaifiyata da 'yar uwata asiri. To meye ribar ki na son ganin kin ɓata ni a idanun duniya? Kin ɓata ni a idanun mahaifiyata da 'yar uwata. Kada fa ki manta ban ci miki ba, ban sha miki ba, ban zubar miki ba, amma a kullum burin ki shine ku ɓata ni saboda ku ɗin maƙiyana ne. Kada fa ki manta, baka san wa zai maka rana ba gobe. Kamar yacce alkhairi yake danƙo haka sharri yake ɗan aike. Daɗi kuma baya tabbata kamar yacce wuya ita ma ba ta tabbata. Sai da ta share hawayenta sannan ta ƙara da cewa, Harira, ba na da hofi a kan kin ɓata ni a idanun duniya, sabida kina taƙamar kina ƙin mu, domin duniya hawa da sauka gare ta. Ko me ya zo zai wuce har ma ya shuɗe a manta da shi. Ga ƙofa nan ƙatuwa, kina da dukkan damar da kike ganin zaki a kanmu. Ta faɗa cikin kuka tare da isa gaban rijiya. Ta ɗebi ruwa ta tsugunna ta soma wanke bakinta. A dashi ta bar Harira, gaba ɗaya jikin Harira ya yi wata irin mutuwa. Duk wani ƙarfin tozarcin da ta so yi mata a safiyar nan ta yau sai ta ji ya koma, gwiwarta ta sage. Mariyar ce ta fito tana hamma tana cewa, Harira, mai ya faru ne? So masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kinna fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samun sa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.